Alhamdulillah, na ce da kai in kai aure ka samu ‘ya'ya na gari, ka gode ma Allah, ka gode wa matanka. Kai cikin zuriyanka ga malumma, ga almajirai, ga attajirai, kai ka gode ma Allah, ka gode ma matanka. Idan kai aure kuma ka samu yan wawu bil kasra, wi, ga barayin moba, ga barayin kaji, kaka zargi kowa, zargi matanka. Yaran kirki da yaran banza ana samun su wurin kwanciya ne. Lokacin da ka tashi saduwa da matanka, idan ta yi maka ladabi da biyayya, in ciki ya shiga, abin da za ku haifa za su zamanto masu albarka. Idan kuwa wannan matan za ka sadu da ita ta kiya, ana fama tana ki, da kyar da gumin goshi ta amince maka, in ciki ya shiga, abin da za ku haifa sai ya fitine ku. Annabinmu Muhammadu ya ce da aka yi Isra'i wal Mi'raji da ni, ya ce ra'aitu imra'atan mu'allakatan bisidiyaiha, na ga wata mata da aka daure mammanta a cikin wutan jahannama, ane mata azaba. Na tambayi mala'ika Jibrilu, wani laifi ne matan ga ta yi? Ya ce da ni fa innaha kanat tafsidu shurasa zawjiha, wai ita ce matan da take bata kwanciyar mijinta. Mai gida ya zo yana barbara, mata ta kiya, aka aka dinga fama, la ilaha illallah, ya kwanta da hushi, mala'ikun Allah na sine mata har garin Allah ya waye. Dalilin haka annabinmu Muhammadu ya ce, iza da'a rajulun imra'atahu ila firashihi falam tati fabata gadban alaiha la'anataha almala'ikatun hatta tasbi. Idan mutum ya kira matansa zuwa ga shimfida, matan ta ki ta amsa gayyata, mana ya kira ki ba call kenan ba, ta ki ta amsa call, ya zama miss call, mala'ikun Allah na sine miki har garin Allah ya waye. Bawan Allah, zan muku tambaya guda uku, kai da ka cinye tambaya uku, ka zo ka karbi 10 million. Idan kuwa kai karya, na baka kuɗin, amma gobe kiyama mun hadu da kai gaban Allah. Tambaya ta na ɗaya, don Allah cikin kuwa ya taba ganin lore ko mota ya buge agwagwa kasa ta mutu? Babu ko? Tambaya na biyu, wa ya taba ganin shirwa ya doki dan agwagwa? Babu ko? Tambaya na uku, wa ya taba ganin bako ya sauka gida aka kama agwagwa aka yanka aka ba bakon ya ci ya tafi? Babu ko? To na mayar da kudina. Mai yasa Allah ya albarkaci yayan agwagi? Agwagwa namiji, in ya tashi bukatan saduwa da matansa, agwagwa mace takan yi wa mijinta kwanciyar ladabi da biyayya. Shi yasa da mijin ya sauka, Allah kuma zai mata sakayya. Fitina da bala'i dukka agwagi ba su sani ba, amma ku lura, fitina da bala'i da asara da shegantaka ya kare kan zakara da kaza. Idan zakara na bukatan saduwa da kaza, aka za su dinga gudu suna kewaye gari. Wani salin ma idan zakara ya biya gaji, sai kaga ya ja birki, ya buɗe fuka-fukansa, yana cewa na mare ki. In zakara ya samu da kyar, Allah kuma ya ce ke kaza tun da kin walakantar da mijinki, na mishi sakayya. Yasa in kaza ta fara kyankyashewa, in shirwa ya zo ya daga nasa, yaran ba su da albarka. In suka fara fita waje, mota ko lore ko basu ko ya taka ya kashe. In ba ko ya shiga ya sauka gida a yanka a bashi ya ci. In barayin anguwanku kuma za su fara sata, su ma da kajin anguwan suke fara sata. Bauyar Allah, ina tambayanki, wane ne sanadiyan albarkan yaran kaji, agwagi? Ki ce da ni matan nan ne. Wane ne sanadiyan lalacewan kajin ga? Ki ce da ni uwan nan ne. To samun ‘ya'ya na gari yana fitowa wurin uwa ne, samun ‘ya'yan banza, musamman ma yan wawu bilkasra, barayin moba, barayin kaji, duka yana fitowa wurin uwa ne. Ki lura mana, lokacin da ƙasar Ghana ta fara zuwa First World Cup, sai na ga an buga kalanda, Sule Muntari da manshi, Stephen Appiah da manshi, Asamoah Gyan da manshi, dukkan mabugan ƙwallon Ghana ga duka an kawo kowa da manshi. Wani yana karantar da mu, yara masu albarkan ga da muka samu, albarkacin ku iyaye mata ne, yasa idan kunni ya ji, Gangan jiki ya tsira. Wa ila waqtil lika, yaf'alullahu ma yasha. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.